Mai suna Zurfin Ciki. A baya mun tsaya ne a inda tun daga wannan ranar Ummi alƙadarinta ya soma karyewa gurin 'yan ajin, domin in suna faɗa da ya zo baya bin ba'asi ita yake horawa. Sannan in ta doki wani kafin ya shigo, da ya shigo za a faɗa mishi, don shi ne ya ba su damar cewa duk wanda ta taɓa in ya zo a faɗa mishi. Duk da sun gano ƙanwar shi ce, gashi kuwa wani lokacin tsokanar ta suke tunda ya ce mata Ummi mai idon jaki. Sam bata ji daɗin zuwan Abba ba, amma ta sha alwashin ita ma sai ta mishi abin da zai ji baƙin ciki kwatankwacin yadda ta ji. Wata rana Abba ya siyo wayar sadarwa lokacin tana farkon fitowa. Ya zo da ita gidan yana nuna masu Umma. Nan aka yi ta mishi murna. Umma ta ce, "Kai Abba, kai da zancen aurenka ke karatowa, ina kai ina siyan wannan abar har kusan 20,000 ka ce?" Ya ce, "Umma, amfani kai, ke ma zan saya miki tunda nan gaba kaɗan za ta sako. Alhaji Babba dai ya ce za ya bani kuɗi in sayo musu shi da Alhaji Ƙarami." Ummi na wanke-wanke tana kallon su, wayar ta burge ta, irin wadda suke gani a cikin fina-finan Indiya. Ta zata 'yan sanda ne kawai suke riƙe irin wannan wayoyin. Kai ko na bakin titin nan da take ganin mutane na bugawa burge ta yake yi. Har ta tuna ranar da suka yi doguwar tafiya suka je phone book. Suna zuwa suka tarar da layi. Haka suka koma gefe sai da kowa ya gama sannan suka shiga. Suna ta latsa-latsan lambobi suna karawa a kunne. Sai da wani mutum ya zo ya kore su. Bayan ya dungure masu kai, ta yi murmushi sannan ta ce a ranta, Allah ya sa ya sai ma ummansu, ita ko ta samu abin latsawa. Da ya nuna ma tsohuwa wayan ta ce, "Shirman banza, in ba ƙarya ba da wannan zaka kira wani daga nesa?" Ya ce, "Ko da a Saudiya kike zan kira ki." Ta ja tsaki ta yi ɗaki, shi ko ya fice yana dariya. Cikin satin Alhaji Babba ya ba Abba ya haɗa musu waya da layi. Alhaji Babba ya fi kowa murna da wayan saboda shi matafiyi ne. Wata safiya Abba ya shiga wanka, Umma na kicin tana soya musu dankalin Hausa. Zurf ta shige ɗakin Abba tana ta danne-danne. Da ta ji motsin bayi sai ta ajiye ta yi waje da gudu. Sai ta tabbata ya shiga ɗaki sai ta yi zurf ta shige gida. Lokacin da ta zo kawo mai abin kari ta same shi yana ta danne-danne a wayan. Ya dube ta. "Kin zo kin taɓa min waya ko?" Da sauri ta ce a'a. Ya ce, "Munafuka ke ce, gashi kin yi min deleting ɗin duk numbers ɗin da ke cikin wayar, muguwa." Ta ce, "To ni na shigo ne?" Ya harare ta ya ce, "Fita, da a ce ban rubuta lambobin na aje ba da yanzu kin min asara, muguwa kawai." Ummi ta fita tana dariyar mugunta domin inda abin da ta fi so bai wuce ta ga ɓacin ran Abba ba. Kamar yadda ta yi imani shi ma burinsa kenan. Umma ta lakato man zafi tana shafawa Alhaji a ƙafa tana murzawa. Ya ce, "Yau wasu ba kamar kin san tun ɗazu yake min ƙwanƙwasa." Dariya ta yi ta ce, "Inda dan ta mune ka rinƙa ware ranaku 2 a sati kana hutawa." Ya yi ‘yar dariya, "Ina wani hutu da zan yi a gidan nan? Matsalar Ummi ma kaɗai ta ishe ni." Umma ta yi dariya sannan ta ce, "Ai Ummi sai addu'a." Ta canza zancen da cewa, "Ab, na manta ni ko. Yanzu auren Abba ya yi wata 4 nan gaba." Ya ce, "4 ne da ‘yan kwanaki." Ta ce, "To fa, gashi ni uwarsa bani da ko kwabo. Bari na zo na kama sana'a." Ya tuntsire da dariya sannan ya ce, "Sai yanzu kika san da sana'a?" Ita ba dariyan ta ita ce, "In ba haka ba Alhaji ranar biki ko an kira ni ba na amsa ba." Ya ce, "Gashi ma ke za ki mishi lefe." Ta ce, "To na shiga aljihunka, in ya so in an soma sana'a sai in biya ka." Ya sa hannu ya ɗago fuskar ta ya ce, "Sannu sarkin wayo." Suka sa dariya. Ya ce, "Ina son mu je ya ga gidajen nan na layin gabanmu, sai ya zaɓi guda ɗaya a baiwa masu hayar notice sai a gyara shi." Ta ce, "Ya zaɓi na farkon layin don ya fi kyau." Ya ce, "Amma ba shi da girma." Ta ce, "Ya ishe shi, daga shi sai matarsa. Wanda ke cikin gidan ba mata biyu ne da shi ba?" Ya ce, "To za mu je dai ya zaɓa sannan a koma kan lefe." Ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Wayan shi da ke caji ta soma ruri. Ya ce, "Ɗauko min wayar can." Ta miƙe tana cewa, "Har na ji tsoro, na kasa sabawa da wayan nan." Ya ce, "Kuma gashi na kusa bar miki ita." Ta yi dariyar jin daɗi tana kallon shi, "To ni wa ma zai dinga kira na?" Ya ce, "Ni mana. Ba na iya yi miki wata magana in na kira Abba na ce ya kawo maki, sai in ga kamar yana tsaye. In ko taki ce da na kira sai ki keɓe daga jama'a mu yi hirar mu." Ta yi dariya daidai lokacin da kiran ya sake shigowa.
Ya ɗaga, Alhaji Buhari ne wanda ke sarin kaya gun shi daga Kaduna. Suka gaisa, ya ce, "Alhaji, ka kira ka in ɗauka ta katse." Alhaji Buhari ya ce, "Dama ina son in ce maka ne don Allah gobe zan shigo. Ka sa a haɗa min kayan nan da wuri." Ya ce, "Ba komai, za a haɗa." Bayan sun yi sallama Umma ta ce, "Ni abin da yake bani al'ajabi da wayan nan har kullum yadda za ka kira wani daga nisan duniya kuma ku yi zance raɗau." Alhaji ya ce, "Ci gaban kenan, wata rana ma sai kin ga fasahan da ta ninka wannan." Ta ce, "Haka ne." Abba yana zaune gaban Alhaji da safe, bayan sun gaisa sai Alhaji ya ce, "Abba, ina ganin da yamma ko zuwa dare ka je ka duba gidajen nan ka zaɓi guda saboda a ba su notice don a gyara." Ya ce, "Alhaji, ba sai na je ba, duk wanda aka bani yayi." Alhaji ya ce, "Ummanka ta ce ka zaɓi na farkon layin." Cikin murmushi Abba ya ce, "To shikenan, ni ma shi na zaɓa. Domin duk abin da Umma ta zaɓa min shine zaɓina." Tuni Sahura ta fito da anko. Zaƙewanta da nuna isarta akan biki sai ka ce ba ɗan fari ba. Duk dangi sai surutunta ake yi, har danginta. Umma kam cewa ta yi anko ba shine damuwarta ba, don haka sam bata bi ta kansu ba. Abba a cikin ajin da yake koyarwa, Ummi tana zaune a gefe inda ya yi mata mazauni a ƙasa. Can inda ba kowa, sakamakon ganowa da ya yi in tana ajin ba a zaman lafiya, sannan babu mai ikon zama a kujerarta. Ya ce in ma ya sake ganin ta ko a wace kujera ce ɓas zai ɓallata. Rubutun da ya yi take yi ranta a ɓace, ya kalli gun da take ya ce, "Ke." Ta ɗago ta dube shi ya ce, "Zo nan." Ta je ya ce, "Amso min bulala a can ajin." Kafin ta dawo sai da ta doki wata yarinya ta rugo, nan kuwa yarinyar ta biyo ta har ajin. Abba kam da ya amshi bulala sai da ya zane ta tas. Sam Abba ya sa mata ido ko ta ina. Ba makaranta ba, ba gida ba. Don haka ta matsi ya yi aure ya bar gidan sannan ya gama sabis ɗin shi ya ƙara gaba. Tabbas lokacin aurensa za ta yi fati. Ummi fati za ta yi na murnar barin gidan shi. Alhaji ya ba Umma wayar shi kamar yadda ya faɗa mata. Ya ba Abba ya siya mata layin MTN kamar yadda ya faɗa mata. Ummi ta fi kowa murna da wannan wayan domin in Umma ta ajiye takan ɗauka ta yi ta latsa-latsa har dai ta iya abubuwa a wayan saboda ta iya karatu. Kwanci tashi bikin Abba ya rage saura 'yan kwanaki, duk gidan biyun sai shirye-shirye suke, musamman ma gidan amare saboda 'yan mata biyu za su aurar. Gidan su Abba tuni Alhaji ya sa an masa fenti gida biyun. Gidan ango kuwa ya sha gyara da fenti. Alhaji ya sabunta mishi ƙofofi da wundunan gidan. Batun lefe kam dama tuni yake sayan zannuwan shi da kaɗan da kaɗan yana kawo ma Umma tana adanawa. Don haka Alhaji ƙarami yana kawo akwatuna. Umma ta fito da kayan don ta san me za a ƙaro. Sannan ya yaba da hankalin Abba. Wannan ya nuna mishi cewa Abba zai iya riƙe gidan shi. Lallai sana'ar hannu tana da amfani ga 'ya'yanmu a wannan zamanin namu. Umma ta yi mishi lissafin sauran abubuwan da zannuwa da leshi zuwa shadda. Ta ce, "Alhaji, don Allah a dubo mana masu tsada." Alhaji ya ce, "Suwaiba, zan yi daidai ƙarfina. Ba zan yi ƙarya ba don sun san cewa ɗana talaka ne kuma suka bashi." Umma ta ce, "Sai batun abin da za a ci." Ya ce, "Suwaiba kenan. Sau nawa za ki min lissafin kayan abincin? Na zata ma za ki ce kayan sawanku." Umma ta ce, "Su ma a kawo mana da wuri don mu ɗinka da wuri. Ba Abba zan bawa ba saboda harkokin sun masa yawa." Saura sati 3 biki aka kai lefe. Hajiya Zaini dai unguwa ma ta tafi a ranar. Danginta na mai gidan su ne suka amsa, sai yatsuna suke tare da raina kayan da suka duba ma sai um da um suke cewa. Wata ta ce, "To an gode fa, tunda ta ji ta gani mu menene namu." Suka ba da tukwici nan dai 'yan kai lefe suka dawo jiki babu ƙarfi. Ko da suka dawo suka sanar da Umma sai ta ce, "Ku ƙyale su. Mu dai mun yi daidai ƙarfinmu." Umman Bashir kuwa da ƙannenta suka kai mata labari cewa ta yi, ina ko za su yi maraba da kaya. Suwaiba ta karɓe mishi kuɗi bata zuba kayan kirki ba, ban ga laifinsu ba. Ummi kam sai ɗibar ma Umma kayan abinci take a ɓoye tana kaiwa gidan Maman Imam, maƙotansu ne. Matar suna shiri da Ummi don ita rayuwar Ummi dariya take bata. Ta kwaso shinkafa ta kawo da taliya, ta tsiyayo mai ta ce sauran kayan miya da magi har nama ɗebowa zan yi. Maman Imam ta ce, "Lallai ƙawayenki za su sha fati." Ummi ta ce, "Tab, ai dole in yi fati, zan rabu da alaƙaƙai sarkin muguntar duniya."
Maman Imam ta saka dariya, Ummi ta kuma fita da gudu tana faɗi, "Na tuna inda gishiri da magi suke." Daga gidan amare an zo an ga gidan amarya, nan ma sun tafi suna mita, faɗi suke, Bishira ba ta yi sa'ar miji ba. Wata ta ce ya aure ta ne don kuɗin ubanta. Ko da suka je suka faɗa ma Hajiya Zainab, fasalin gidan ɗaki uku ne duka falle ɗai-ɗai, sai kicin da bayi a tsakar gida. Ƙanwar Zainab ta ce, "Kai, gaskiya Bishira ba ta yi dabara ba. Hashimu ɗan gidan Alhaji Mansur ya jima da sanar da ni yana kamun Bishira." Hajiya Zainab ta ce ba shi kaɗai ba, ko 'ya'yan abokan babansu nawa ke santa. Tunda ta ƙi tsayawa ta yi karatu ta zaɓi ta auri tela, ba shi kenan ba. Dubi gidan ubanta amma ta zaɓi zama a wani gida ɗakuna jere sai ka ce ajin firamare. Suka ce ƙwarai kuwa, kamar ajin makarantar gwamnati. Ta ce shi kenan, ai kaya dai sai a sai mata daidai tsarin gidanta, ba iri ɗaya za a sai musu da Aisha ba. Sun siyo sun jera komai ras, yanzu kam sai ɗaura aure ya rage. Abba da abokanansa walima kaɗai ya shirya, can gidan ne suke ta bukukuwansu irin na masu hali. Shi kam dai ya san 'yan uwanta ba san shi suke ba, sam bai je gurin shagalinsu ba. Ranar Lahadi aka ɗaura aure misalin ƙarfe 10 na safe. Unguwar kam ta cika da mutane da motoci. Abba da zugar abokanan shi. Salisu yayan amare ya yi musu jagora cikin gidan. Sun gaisa da mutane sannan suka fito, kowa faɗi yake, "Kai, amma angon Bishira zan kaɗeɗe da shi, tubarkalla." Gashi Abba da yake ya iya ɗaukar wanka, tsafta ce da shi ga son ƙamshi. Kai mata iyayen gulma. Can gidan ango ma ana ta shagalin cin abinci, jama'a dangi da maƙota sai gudunmawa suke ba Umma, tana a'a, amma sai a ce ta riƙe saboda ita mutum ce mai kyauta. Umma Bashir kam sai takaici take ji, kowa ya shigo sai dai ya ce mata Allah ya sanya alkhairi. Musamman ta shigo gidan don ta ga ko ana ba Umman Abba ne, nan fa ta fita ta koma gida babu ko kunya tana ta masiɓa, faɗi take, "Lallai Suwaiba, gudunmawar auren ɗana duk ita ce ke karɓewa. Gaskiya na sai dai amin Allah ya sanya alheri a wuce. To da sake, ni na haifi abuna, ta bari sai ta tashi auren wannan figaggiyar 'yar tata, sannan ta amshi bikin." Ta gama faɗanta ta matsa. Dangin da suka soma yi da ita suka ce, "Wa zai baki wani abu? Ke da ko ɗan uwanki baki san ki bashi gudunmawa ba bare kyauta. Tsinanniyar rowar ki ce ta ja miki." Ƙanwar da ta ce sahura sai dai ta ci na wani ba dai a ci nata ba. Dama irinsu sun cika son banza. Ummi kam an ci kwalliya, an gayyato ƙawaye, ana ta fati a gidan maman Imam. An kunna rediyo sai rawa suke yi. Kafin a gama fati an bige da faɗa da dambe, da kyar aka raba su. Nan taro ya watse. Da misalin ƙarfe 8 na dare ango da abokan shi suka taso sallar isha'i. Ahmad ya ce, "Don Allah ango mu je mu raka ka." Ya ce, "Allah sai na yi wanka." Muktar ya ce, "Gidan cunkus da jama'a za ka yi wanka?" Aminu ya ce, "Don Allah malam ka zo mu tafi. In ma kifi za ka zama ka zama a gidanka." Abba ya ce, "Bari dai ku gani." A zaure suka ci karo da Ummi, ya ce, "Ke, je ki wanke bayi ki kai min ruwan wanka." Ta zumburo baki ta koma ciki tana faɗin, "Na dai kusa hutawa da masifarka." Wanke bayin ta yi sannan ta kai ruwan, yana shiga gidan. Dangi suka yi kan shiga, ango ga ango. Abokanan wasansa na Zamfara suka yi ta yi masa wasa da tsiya. ‘Yan gidan umman shi yau dai za a kwana wani gidan ba na umman tashi ba. Ya dai samu ya shige wanka. Bayan ya fito buɗe ɗakin shi ya shirya cikin wata shadda miro, lokacin su ake yayi, ruwan ƙasa mai duhu. Ya sha hula maɗe a banki, ita ma kalar shaddar. Ya feshe jikin shi da kalolin turaruka ya shigo cikin gidan, ya je ƙofar ɗakin Umma ya ce, "Umma tana nan?" Aka ce mishi tana ɗakin Alhaji. Ya yi salama a ƙofar falon Alhaji, ba su ji ba, suna ta hira. Tsit ya yi lokacin da ya ji Umma tana cewa Allah dai ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari. Amma har ga Allah na so Abba ya auri. Ringin ɗin wayar shi ce ta hana jin kowa umman shi ta ce. Sai dai muryar Alhajin ya ji ya ce, "Wallahi Suwaiba ni ma tsari na kenan." Alhaji ya ce Allah ya riga ya shirya, ba ita ce matar shi ba. Ɗaga wayar ya yi, "Ahmad ina zuwa mana," ba tare da ya ji abin da Ahmad ɗin zai faɗa ba ya katse kiran. Dan ya ji haushi, ya so jin wace ce iyayensa suka so ya aura. Ya sake doka sallama suka amsa. Ya shiga ya zauna ya gaishe su sannan ya dubi Umma. "Dama na zo miki sai da safe ne.
Alhaji da Umma suka yi ‘yar dariya. Umma ta ce, "To Abba, yanzu dai ka girma, don Allah kyawawan halayenka ɗin nan ka ci gaba da su." Ya ce, "Na gode." Alhaji ma ya yi masa nasiha, daga nan ya fita jikin shi a sanyaye. Damuwarsa me yasa Umma bata sanar da shi yarinyar da ta so mishi ba tuntuni. Haka dai suka rankaya da abokanansa don zuwa ɗakin amarya. Gidan kam tun daga tsakar gida ƙamshi ke tashi. Sun tarar da ƙawayenta biyu, ita kam tana lulluɓe kan gado. Nan dai suka sayi baki aka yi ‘yan shaƙiyanci tare da barkwanci, sannan ƙawaye suka yi mata sallama suka tafi. Shi ma ya raka abokansa ya dawo ya zauna bakin gadon yana dubanta. Ita ma kallon shi take cike da so, suka yi ma juna murmushi. Ya janyo ledar kazar da suka shigo da ita, ya warware takardar, ya yago cinya ya miƙa mata a baki. "Ci, na san yau kin wuni da yunwa ko?" Ta ce, "Na ƙoshi, bana jin yunwa ma ni kam. Duk yau ban ji yunwa ba." Ya ce, "Ni ma haka, dama yau bai dace mu ci abinci ba." Ta dube shi da alamar tambaya a ƙwayar idanunta. Ya ware idanun shi, "Taron da muka tara ko ina cike da jama'a." Ya yi ‘yar dariya sannan ya buɗe baki ya saka mata kazar ta ɗan figa. Aka yi ta bata tare da zuba mata juice a kofi, shi ma yana bata. Ta ce, "To kai ma ka ci." Ya ce, "Ni ma ke za ki bani." Ta sunkuyar da kai don kunya sannan ta ɗauka ita ma ta soma bashi. Sai da suka yi dam sannan ya ce mata, "Ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah." Ta ce, "Ai tun ɗazu na yi sallah." Ya ce, "Wannan ta ma'aurata ce, za mu gode wa Allah tare da roƙon shi zuri'a ta gari da kuma fatan ya tsare mu daga sharrin shaiɗan da ma duk abin ƙi." Ta fita ta ɗauro alwala, shi kuma ya kuskure baki, shine ya ja su sallar raka'a biyu sannan suka yi ta addu'a. Shine ma yake addu'a, ita kuma tana cewa amin. Bayan sun idar da sallah ya yi mata tambayoyi game da addini, ta sanar da shi. Ya yi mata ‘yan gyare-gyare sannan suka kwanta. Sam Abba bai ɗaga mata ƙafa ba a ranar, ya angwance abin shi, don haka ya yi kwanan farin ciki. Da asubahi ya dawo masallaci, har lokacin amarya tana ta shirga bacci, ya zauna bakin gadon yana kallon ta. Ya sa hannun shi a gefen kumatunta, "Sleeping Beauty." Ta yi miƙa sannan ta buɗe ido. Ya ce, "Tashi a yi sallah ko? Gashi sai kin yi wanka ko?" Ta ce, "I." Ya ce, "To tashi ki gani, gari ya soma haske." Zani ta ɗaura ta nufi waje, da kallo ta bi tsakar gidan sannan ɗakin Abba.
ta dawo
"Ba zan iya jan ruwa daga cikin rijiya ba." Ya fito da sauri ya ja mata sannan ya kai mata banɗakin, ya dawo ya ta ja yana cika robobin ruwanta. Sai da ya cika mata komai sannan ya koma ɗakin. Lokacin ta idar da sallah ya ɗauko Alkur'ani mai girma ya zauna gaban ta ya ce, "Madam, za mu yi karatu." Ta dube shi tare da yatsa na fuska, "Wallahi bacci nake ji." Ya ce, "Daure mu yi ko aya 5 ce." Ta ce cikin shagwaɓa, "Ni biyu." Ya ce, "To bismillah mu fara, ta sama ko ta ƙasa?" Ta ce, "Ni kam ko ta ina." Don haka sai ya soma mata daga Baƙara. Yana yi tana maimaitawa aya 2 kusan minti 20 ta ce, "Zan kwanta." Ya ajiye Kur'anin ya kama hannunta, "Zo mu je kicin mu gani me za mu nema." Dan dole ta bi shi zuwa kicin ɗin, suka tsaya suna kallon kayan. Tukwane ne zuwa kuloli da sauran tarkace sai risho. Ta dube shi cikin yanayin tausaya ma kanta ta ce, "Sun ƙi sai min gas cooker, wai gidana ba flat ba ne, bai dace da gas cooker ba. Ita ko Anta Aisha an sai mata kayan girkin ta ma duk 'yan China." Tausayinta ya tsirga ma Abba, ya jawo ta jikin shi ya rungume. "Kada ki damu Bishira, duk abin da ake sai ma 'yar gata zan sai miki. Matsawar Allah ya hore min." Ya janyo kwalin risho ɗin ya ciro shi
ya ce, "Zan siyo lagwani da kalanzir kenan ko?"
Ta ce, "I." Ya miƙe, "Bari na dawo." Ta ce, "To." Ta nufi ɗaki ta faɗa kan gadonta ta ci gaba da baccinta. Shi kam gidansu ya nufa, tun daga nesa ya hango Alhaji Babba zai shiga ɗakin waje inda aka sauƙi baƙi maza. Da alama Alhajin ya hango shi ne shi ya sa ya tsaya a bakin ƙofar. Abba yana cike da fara'a ya rusuna zai gaida Alhaji, shi kuma ya miƙa masa hannu. Don haka sai Abban ya kama suka yi musabaha. Alhaji ya ce, "Alhamdulillah Abba na, ka zama mutum, sai a yi ta haƙuri da rayuwa." Abba ya sunkuyar da kai yana tambayar kanshi ko manya suna ganewa ne in kai auratayya da matarka. Alhaji ya katse shi da cewa, "Ya kwanan iyalin taka?" Ta suka shiga gun bakin yana gaida su, ya fito zuwa cikin gida yana leƙawa ɗakin Umma ba ta ciki. Sai baƙi. Wata uwani da ke matsayin abokiyar wasansu ta ce, "Ango, amarya ta koro ka ne?" Ya ce, "Ke ni kar ki dame ni, ina Umma na?" Umma daga kicin ta ce, "Ga ni nan ɗana, zo ƙyale su uwani." Wurin ta ya nufa yana cewa, "Kina kicin ashe?" Ta ce, "I, ina haɗa ma baƙi abin kari ne." Ya ce, "Kalli yadda duk suka yi mana kace-kace da gidan."
Wannan in sun tafi sai kin sha aikin tsaftace gidan. Ta ce to ya na iya, dole in gyara in sun tafi ai. Arziki ne ma zuwan nasu. Abba ya ɗan murmushi sannan ya canza maganar da cewa, Umma, galan ɗin kalanzir muke so. Ta ce ga ma kalanzir ɗin can da Alhaji ya siyo jarka babba wai saboda biki. Na ce yaushe girkin biki zai yiwu da kalanzir? Shine na ajiye shi. Sai ka ɗau galan ka cika. Ya yi murmushi ya ce kai Alhaji akwai ƙoƙari musamman lokacin bikin nan. Umma ta yi ‘yar dariya tare da cewa ko abinci fa baya iya tsayawa ya ci. In na masa magana sai ya ce bikin ɗa guda ina ya ga ta cin abinci. Abba ya girgiza kai. Allah ya rama muku da mafificin alkhairin da kuke min. Ya sa ni ma in goya ku kamar yadda kuka goya ni. Ta ce amin Abba, ai mu ma kana yi mana biyayya. Allah ya sa albarka a cikin auren, ya baka ‘ya'ya masu binka. Ya baka ‘ya'ya masu binka kai ma. Ya ce amin. Ya isa gida da kalanzir da lagwani. Ya samu ta koma bacci, don haka ya haɗa ya ɗora ruwan zafi ya juya cikin. Ya je ya ce tashi mu karya. Ta yi juyi tare da cewa sai an jima. Dama tun jiya sun shigo da biredi da kayan ti, shi ma sai ya sake kwanciya ya manna ta jikin shi suka koma bacci. 10:20 wayarsa ta tashe shi da ruri, ya ɗaga. Alhaji ne ke son ganin Alhaji ne yake son ganin sa ƙarfe 12. Ya ce ya same shi can kasuwa. Ita ma ta tashi nan suka karya, sannan ya yi wanka ya tafi kiran Abba. Kaya ne ya bashi da kuɗin mota, ya ce ya kawo ma baƙi 'yan Zamfara da za su koma gida. Ya ce ka tabbata ka ɗauki shatar mota har Zamfara. Abba ya ce to. Sai da ya samu motar sannan ya je loda su suka ɗaga suna ta godiya. Yau satin su ɗaya cir umman shi ce yake kai masa abinci, sannan ita kuma ya shigo da kayan marmari, sai kaji ko tsire da balangu. Abba ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya zai tafi shago. Ya ce madam, yau fa abinci za ki yi mana. Kin san abokaina su Ahmad za su zo mu ci abinci. In ya so daga nan sai mu wuce gaisuwan surukai gidanku a matsayinki na amarya. Wadda za ki soma girki yau, me za ki dafa mana? Ta tashi zaune, duk abin da kake so. Daɗi ya rufe shi, kowanne dai ki mana. Fata na shine ki burge abokaina. Ta ce an gama.